Ne wayannan abubuwan guda uku haramun ne mutum ya ci su: kuɗin kare, kuɗin karuwa da kuɗin boka. Ya halatta mutum ya tasarrufi da su ko ya amfana da su ba. Kar ka matsi irin waɗannan abubuwan ma, kai nesa da su. Qala Malik, Imam Malik ya ce akrahu samanul kalbi dari wa ghairu dari li nahyi Rasulillah. Imam Malik ma ya kawo. Imam Malik ya ce ni na kyamaci kuɗin kare mai cutarwa da wanda ma baya cutarwa, da mai amfanin da wanda ba shi da amfanin, saboda na ji an ce Annabi ya hana. Ba ruwana da shi. An samanin kalbi, daga kuɗin kare, ba ruwana da shi. Tun da dai Annabi ya hana, da karen mai amfani da mara amfani, babu ruwana da shi. Shi ya sanya ka ga malamanmu suna kyamatar kare. Wallahi da in ka kawo kare unguwarku sai a ji kamar a haɗa a tsine maka. Don da ke tare da iyayenmu baya, ina magana ɗan shekara 45 abin da ya yi baya, kare a unguwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ai mutum wani gagarumin ne saɓo ne mutum ya aikata shi yayi, haka ake gani. To yanzu gashi mace ce ma take yawo da karan a gari, tana tawakkar dukan suna binta a baya. A nan gashi nan an gani, ɗan musulmi ka gan shi da karnuka ya riƙe yana tafiya, wai shi Goje, wai shi uban dawa. Me yake da su? Da mutum ya ka isa ma ka aje kare a unguwarku? Kai ka isa? Ai sai an ji kamar a fidda kai daga garin. Saboda me? Wannan abin su malamai suke kalla kawai. Annabi ya hana, to ba ruwan mu da shi. Shine wani ya ce ai Imamu Maliku ya hana riƙen kare a gona, sai ya dariya, sai ce ai da Imamu Maliku yana nan shi zaki zai nemo ma bana, saboda barayi, ba kare ba, zaki zai nema wanda zai masa gadi. To zamani, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. Ina ganin mun kwana a nan, kuma mun gana bayani akan abin da ya shafi dabban layya. To yanzu fa za mu tsindima cikin nau'o'in cinikayya, nau'o'in cinikayya wanda yana da matuƙar amfani, kamar babu salafi wa bai'ul urud, siyan kayayyaki na gida, sauran uruda, kayayyaki da ake ba da bashi ko salami ko sautu ko bashi akan kaya, kuma a karɓi urula amma bashi, ya ake warwarewa? Irin yanzu da cinikin mutanen ya zama biyan bashin daddawan mutan ƙauye. In ya leƙo kantin ka ya ga babu kayan, sai ya ƙara gaba, ba zai biya ka bashin ka ba. In kana so ya biya ka bashin, to kawo kaya. Saboda ka jari hujja ake. In ya fuskanci ba kayan Allah, ba zai biya ka bashi.